Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau zan yi magana akan wani abu da yake yawan yi wa mutane ciwo a zuci. Misali kamar shi wani abin da zan yi magana akan sa, zan yi magana akan YouTube. Mutane da yawa sukan ta kira na a waya ko kuma su dinga yawan comment a cikin bidiyon da muke yi cewa dan Allah suna so su fara kasuwanci irin na YouTube. To dama mu wannan channel namu manufa ta a koda yaushe, kamar da kuka sani, muna koyar da sana'a gyaran waya, muna koyar da sana'a flashing da sauransu. Ba kuma yasa muke koyarwa ba saboda mutane su dogara kansu, ba masu magana zaman banza. To gaskiya sai na tunanin wannan abin da ake faɗi tabbas ya kamata a ce mu fara kawowa saboda mutane su gani su amfana. To saboda haka insha Allah a yau a wannan bidiyo zan fara saka muku darasi akan YouTube. A ciki kafin dai mu fara koyar da yadda shi kasuwancin yake, to ya kamata a ce mu ga mutane menene shi da kuma abubuwan da ya kunsa. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, da Allah ina so idan ka bako na sun ina baka taba ta ba sai da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙaura, ka zaba kama all ta da za ta duk abin da dora zai sami sa zuwa gare ka. In muka sun ina da in ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba ma tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je za cikin bidiyon namu kai tsaye. Da farko zan fara tambayar, na san mutane su tambaya cewa menene YouTube? To kamar da kuka sani, akwai platform da yawa wanda ake amfani da su a wannan zamani namu. Wannan su ne wanda suke shahararru kamar guda biyar kenan. Farko akwai Facebook. Kowa san dai duk mutum da idan aka ce kana buƙatar posting, to dole Facebook zaka tafi, saboda nan ne zaka yi sako wanda za a ce in dai ka shi ta hanyar rubutu zai gara idan inda baka tunani. Sai na biyu shine wato kamar a ce Instagram. Wato Instagram shi guri ne wanda za a ce zaka samu hotunan ka, ka je ka musu kwalliya da sauran abubuwa, mutane su gani su liking da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Sai na hudun su shine Twitter. Twitter kowa san Twitter, wannan hanya ce da zaka isar da sako, kamar a ce kana babba ko wani abu da sauransu, hanya ce da zaka bayyana irin yanayin da kake ciki haka na rayuwa da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. To sannan kuma sai na hudun su shine WhatsApp. Kowa san mafi yawanci inda kana so yanzu kasuwancin ka gara yanzu nan kuma ka misali ta hanyar da abubuwa wanda kamar irin su video call da sauransu, WhatsApp shine kan gaba yin wannan abubuwa. To amma kuma zaka iske in ba Facebook ba, duk wannan abubuwa ka iske mafi yawanci zaka taɓa lokacin ka a banza ne, kana da data baka samun kuɗi. To wannan abin yasa da mutane suke yawan tambaya, to zan fara kawo musu YouTube sannan mu bayani akan shi me YouTube yake. Me ake nufi da YouTube? Wato shi YouTube gida ne, rumbu ne na bidiyoyi wanda za a ce in ka shiga za ka dinga ganin bidiyo iri-iri wanda za a ce wani zai ƙayatar da kai, wani ya baka haushi, wani ya baka dariya, wani ya baka wasu abubuwa da yawa. Guri ne na wanda mutane su dinga zuwa suna kowa irin baza basirarsa. Sannan kuma ta iya yiwuwa kana nan fim ne ko wani abu, duk wannan hanya ce da ka je ka neme shi ka same cikin sauƙi. Kuma shi kasancewar YouTube idan kana yin sa dole sai ka tsaya, za ka iske wani lokaci idan mutum zai YouTube to sai ya tsaya ya kashe kuɗi, ya siyi kyamara, ya siyi kayayyakin kwalliya, ya sa background da sauransu, ya yi bidiyo. To irin wannan za ga mutum yana yawan kashe kuɗi a cikin YouTube. To su masu kamfanin YouTube sai suka ce to ai ya kamata tunda mutum ya san da cewa zai sa kuɗi ya siyi abubuwa saboda YouTube dan ya burge su, to su ma kamata su dinga zuwa suna yin hasafi na musamman da su dinga ba mutum saboda nan kuɗi na sai da ya kashe. To shine yasa inda kai bidiyo a cikin YouTube ake samun kuɗi. To amma kafin mu je ga magana shi samun kuɗin, za mu fara yin wasu 'yan guntayen bayanai wanda mutane su gane abin da shi YouTube ne ya kunsa. Shin suwa ya kamata su yi YouTube? Kamar yadda kuke ganin tambaya da muka sa, wato gaskiya shi YouTube ya yi mata da sauran social network. Misali kamar shi tun da aka ce YouTube for creators an yi shi don masu ƙirƙira. Kamar akwai mutane da aka suna samun kuɗi a YouTube, to amma kuma ba su da basirar da su bidiyo ko kuma ba su hanyar da su bidiyo ba. Saboda haka yana so ka sani inda ya kamata, inda kana so ka samu kuɗi a YouTube, to ya kamata a cika da basira ta musamman. Kamar misali, kamar a ce kai maƙeri ne, ko kai mai yin saƙa ne, ko kai baduku ne, misali ka iya kamar irin ƙira wuƙa da sauransu, ko kai irin ka iya su ne da sauransu. To inda ka da basira ɓangaren su, ya kamata ka fara zuwa ka je ka shiga cikin ruwa ka dinga nuna mutane cewa ga inda ake kamun kifi. Ta iya yiwuwa wannan ko ba shi ka iya ba, ta iya yiwuwa kai tela ne, misali kamar ɗinki kake haka irin na kaya. To idan kana ɗinkin kaya za ka iya koya mutane cewa ga inda ake ɗinka riga, ko irin cinko haka, ko irin su phonics da sauransu, irin aikin sama da sauransu, ko kuma irin ɗinkin hula kake yi, da sana'ar ɗinkin hula ka iya zuwa ka je ka koya mutane yadda za su yi aikin YouTube. Idan ka ga mutane misali kamar a cikin YouTube ba mutanen da in ka iya ɗinkin hula, to kuma sai kana so ka koyar da ɗinkin hula, to amma kuma a cikin YouTube ba wanda suke koyarwa. To wannan ita ma hanya ce da za a ce za ka iya zuwa ka je ka yaɗa basirar ka saboda in su ma su gani su koya. Idan baka iya wannan ba, ta iya yiwuwa wannan kai irin mutum ne haka wanda ya karatun ɓangaren kiwon lafiya, ta iya yiwuwa kai likita ne, misali ka karanci likitanci, to amma kuma kake so ka koyar da cewa ya ake shan magani ko ya ake allura da sauransu. Kawai da shi dai for creators aka faɗa an yi shi ne saboda kawai masu basira.
Don haka akwai mutanen da za su sun buɗe YouTube kawai su dinga zuwa sai su ɗauko irin su fim ɗin wannan Labari Na, irin su A Duniya, irin su Izzar So, sai su zo su zo su aza a cikin channel ɗinsu domin su samu kuɗi. To abokina, gaskiya haka YouTube ba haka take ba. Saboda haka in ka so ka samu kuɗi da YouTube, to ya zama dole gare ka kai ma ka zama jarumi. Kamar yadda mutane suke zuwa su ma su yi wannan bidiyoyin, to kai ma ka je ka yi wannan bidiyon. Ta iya yiwuwa kamar misali idan aka ce za ga wani mutumin series yake so yi, to misali kamar shi series ta iya kasance an kace aka yi film series, sai ka tattaro yan wasa, sai ka biya kuɗin cameraman, ka biya kuɗin location da sauran abubuwa. To kawai shawar da zan baka, inda ka da basira, kawai inda ka da basira, to kawai zaka iya zuwa ka je ka YouTube. Kamar da muka na tambaya kamar wannan, mutane da kamata su yi YouTube suna mutane masu basira, saboda shi dama tun farko YouTube an ce YouTube for creators, ma'ana shi YouTube an yi shi ne saboda mutane masu kira. Ba ta taɓa yiwa a ce kawai ka zo cikin YouTube ka ce ka samu kuɗi da bidiyon waɗansu. Saboda haka shi an yi shi don masu basira. Dama shi amfani to an buɗe shi ne saboda idan aka ce kana da basira, misali zaka iske akwai mutum da ke da basira, to amma kuma bai san hanyar da ya samu kuɗi ba. Ya suka ce to suna so ka zo ka bidiyo domin ka yaɗa irin wannan baiwar da Allah ya maka, ta yadda za a ce idan kai bidiyon su kuma su ɗaukaka shi har su yaɗa mutane ta hanyar kallon da ake yi, kai kuma suna saka talla a ciki, suna zuwa suna biyan ka. Saboda haka akwai mutanen da za suna so su YouTube, to amma kuma sai su dinga yi dan wayo. Misali kamar mutum yana so ya samu kuɗi da bidiyon YouTube, kawai da ya ga wani ya ɗaura YouTube, kawai sai ya ɗauka sai saka a cikin channel ɗinsa, wasu ma dan ya samu kuɗi. To gaskiya YouTube ba haka suke ba. Dole in kana so ka samu kuɗi da YouTube, sai ya zama cewa kuma naka naka ne, bidiyon da zaka yi naka ne, kiɗa naka ne da sauran abubuwa. Dole in zaka yi YouTube sai ya zama cewa naka ne, sannan zaka fara samun kuɗi da shi. Saboda haka akwai abin da ake kira copyright a YouTube, wato copyright, akwai copyright strike, akwai kuma copyright claiming, wanda za a ce shi copyright strike, idan ka je ka ɗauki bidiyon wani, idan ya zo ka ƙara gurin YouTube, to idan aka ba ka ci guda uku, to YouTube za su iya ƙone masa ɗinka gabaki ɗaya, ta tashi daga aiki, tunda za a ce aikin naka ba zai karɓi gabaki ɗaya ba. Sannan kuma akwai copyright wanda ake cewa claim, wanda in ka je ka ɗauki bidiyon wani, zai iya zuwa ya kai ƙararka cewa idan ka zo ka ɗora shi bidiyo irin wannan, dole kuɗin shi zai dinga samu, ko kuma cewa shi ina kai ƙararka ne gurin YouTube cewa wannan bidiyon fa da ka ɗora ba naka ba ne, nasa ne ka je ka ɗauka. Saboda haka ko da an kalla, ko da mutum miliyan ne su kalla, kwandala ba ka samu ba, saboda bidiyon ba naka ba ne. Saboda haka abokin kana so ka fara YouTube, shawar da zan baka shine ka fara da bidiyo naka na kanka, sannan daga baya sai ka je kai ga gaci zuwa ga abin da kake so ka mallaka a cikin YouTube kenan. Shin ya YouTube yake, sannan kuma ya wahalarsa take, menene abin da yake biyo baya bacin kai bidiyoyi? To kamar da na yi muku tambayoyi irin waɗannan, ina so ka sa a ranka cewa duk lokacin da zaka YouTube, abu na farko da aka fara sa ka ga nasara a rayuwa a cikin YouTube shine, matakin farko da aka fara ɗauka shine haƙuri. Dole sai kana da haƙuri zaka iya YouTube. Idan baka da haƙuri, gaskiya baka taɓa zuwa ko ina ba. Saboda kamar da na faɗa a baya, a da an ka buɗe channel a rana ɗaya, rana da ka buɗe bidiyo kai uploading, a ranar wannan YouTube za su fara biyan ka kuɗi. To amma gaskiya a yanzu lamarin ba haka yake ba. Saboda haka abin da nake so ka sa a ranka cewa shine zaka fara shi YouTube ne ka ɗauka kamar wannan shi YouTube kamar kasuwanci ne. Ba ta taɓa yiwuwa a ce lokacin da ka zo ka saka dukiyarka a ranar sannan ka fara samun kuɗi a ranar ba. Dole sai ka fara ƙirga faɗuwa, ko kuma sai ka fara ƙirga wannan kamar irin rashin nasarori kafin ka ga nasara. Dole kuma na rayuwa dan haƙuri ne, sai ka haƙuri za ka ga gaci. Sannan kuma zan baka shawara guda ɗaya: kada ka fara YouTube da cewa zaka fara da burin siyan gida ko siyan mota ko siyan mashin na hawa. Saboda wani mutumin da ya fara YouTube sai dinga bure bure saboda ce cewa ai zai siyi mota ta hawa, ko kuma zai gina gida ko wani abu da sauransu, ko kuma ga mutum ya ci wani buri ma wanda shi kila ma har ya ƙara rayuwarsa ba zai ma kai ga wannan matakin ba. Saboda haka shawara guda ɗaya da zan baka, in zaka fara YouTube, ka kaddara cewa kamar a ce kana haya ne ta kasuwa ko haya ta gida, to kaddara cewa duk shekara YouTube wannan kuɗin shi zai ka maka, kana biya, sai ka zauna lafiya. Saboda haka idan ka sa buri na rayuwa a cikin YouTube ɗinka, to ba za ka yi ko ina ba, za ka sare. Saboda haka shawarar da zan baka, in za ka fara YouTube, ka sa da buri kaɗan, ka dinga ka kaddara cewa kamar a kullum a YouTube za ka samu ₦200, sai ka zauna lafiya. Saboda idan ka dinga hangen kuɗin, to farko abin da ake so ka fara a YouTube, ka fara yin bidiyo mai kyau wanda ya fara jan mutane. In yana jan hankalin mutane, suna kalla na jan hankalin su, to lokaci guda zaka iske ya kai inda baka tunani. Saboda a yau zaka ta yin bidiyo a cikin YouTube kai wajen wata 7 babu wanda ya kula shi. To amma kuma dare ɗayan Allah ga dama azurta ka a cikin wannan bidiyo, e kwance ka bacci ƙarfe 10 da za ka kwanta kalle shi ka gan shi da views kamar 700, to amma kuma kafin washe gari sai gan shi da 10,000. Cikin wata ɗaya sai gan shi aka views 100,000. A cikin bidiyo guda ɗaya zaka iya haɗa abin da baka tunani. Saboda haka abin da zan baka shawara shine kai ta yin bidiyo a YouTube, ka ta yin bidiyo ko da ba a kalla. Inda ka tabbata kana aiki mai kyau, to dan Allah dan uwa ka dage da yin bidiyo, wata rana zaka yi mamakin abin da aka samu. Sannan sai tambaya ta gaba, bacin wannan, menene matakin da aka ɗauka na gaba? Tambaya ta gaba ita ce, shin wane lokaci mutum ke ɗauka kafin a fara biyan sa kuɗi a YouTube? Sannan kuma wane mataki ake kaiwa? To kamar yadda ka sani, kamar na faɗa maka cewa dole sai ka yi haƙuri kafin ka kai ga wannan mataki shi na YouTube kenan. Farko idan ka buɗe account na YouTube yanzu, abin da ake buƙata gare ka shine ana so ka haɗa subscribers guda 1,000.
Bacin ka haɗa subscribers guda 1000, sannan sai ka zo ka haɗa watch hours, wato awa 4,000 kenan. Idan ka tara awa 4,000 nan, shine zai baka minti 240,000. Ka sani ba ka taɓa fara samun kuɗi a cikin YouTube ba sai ka kai minti 240,000 ana kallon ka, sannan zaka fara samun kuɗi. Ba fa ana nufin ma minti 200 ba, minti dubu dubu sau 240,000, sai ka wannan mataki za a fara biyan ka. To na san na faɗa haka, mutane da yawa za su dinga faɗan irin cewa ta yaya za a yi wannan mintuna su haɗu. To wallahi inda ka dage kuma inda kan abin da yake jan hankalin mutane a jikin bidiyo guda ɗaya, waɗannan mintuna su iya haɗuwa. Saboda kawai abin da na gaya maka shine ka dage da bidiyo, sannan ka dage da editing mai kyau, ka tabbatar da cewa bidiyon ka in za ka yi shi ka fitar da bidiyo mai kyau ta yadda za a ce duk mutumin da yake kallon wannan bidiyo zai kosa ga cewa ta yaya za a yi kai ga ƙarshen shi wannan bidiyo. Inda kana bidiyo irin wannan, to tabbas cikin ƙanƙanin lokaci bidiyon ka zai ƙwace, ka rasa ya aka yi ma, ta ina shin ka samu wannan bidiyo haka a jikin bidiyo. Saboda ba wai ana nufin fa sai an ɗauki wani lokutan ana kallon ka ba, a ta iya wani ya zo ya buɗe bidiyo ɗinka minti 2 zai ina kalla, wani minti 20, wani minti 10, wani minti 5. To da irin wannan yan gudun mintunan za a dinga haɗa maka. Wani za ka iske idan ya buɗe channel ɗin a cikin wata 5 zai iya haɗa wannan mintuna, wani ma a cikin wata 1 ma zai haɗa, wani ma sati 2. Saboda misali kamar idan in kana irin abu irin na comedy ko na ban dariya ko na ƙayatar da mutane kuma irin abu mai amfani, to a cikin mintuna kaɗan za ka ga wannan mintuna sun haɗu wallahi. Ko kuma a wannan kamar a ce irin masu yin fim haka series, duk mutumin da ya kalli wannan season 1, wannan episode 1 zuwa, to kwaɗayinsa zai kalli episode na biyu, zai maka dakon na biyu, na biyu na fitowa zai dinga dakon na uku da sauransu. To cikin wani 'yan lokutan ƙani za ka iske mutane suna kallon bidiyon ka. To su kuma bidiyon kana ana kallon sa ne a cikin YouTube, YouTube suna sake gara shi, ana kallon sa, YouTube suna sake gara shi, sai gan shi dandana ya recommendation kafin wani lokaci cikin an kwanaki kaɗan sai ka kai labari. To saboda haka abokina, abin da zan gaya maka shine ka dage da bidiyo, sannan ka dage da yin haƙuri. Kamar yadda na faɗa maka, za ka iya yin bidiyo a cikin YouTube, zai iya yin kamar kwana, za ka iya yin bidiyo ma rana ɗaya bai fi mutum 5 su kalla farkon fara haka. To abin da zan baka shawara shine ko da ka yi bidiyon baka samu masu kallo, dan Allah ka yi haƙuri, ka sake ka ci gaba da yi, ka sake ka ci gaba da yi, zuwa wani lokaci za ka yi mamakin irin mutanen da su kalla. Idan ka duba kamar wannan na sa technology, in ka duba za ka gan shi gabaki ɗaya zuwa yanzu da nake wannan bidiyon, kaga wata 7 kenan da buɗe shi. To amma kaga da na sa haƙuri farko da na fara yi, kafin na kai ga wannan gacin ina yin kuskure, ina yin kuskure, sai na buɗe channel wajen guda 5, sannan Allah ya sa na kai ga wannan gaci. Kaga a yanzu haka zancen da ake a yanzu haka ana magana 16K subscribers 0.9 ma gashi nan, saboda saura kaɗan ya kai 17K. Saboda haka ka dage da yin haƙuri, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka fara samun views masu yawa wanda za ka ana kallon bidiyon ka. Yau da kullum za ka ga kana yi ana kalla, sai ga kai ma wani sun fara neman ta ƙashin ka domin ka dafa musu su kai ga samun nasara a rayuwa. Sai tambaya ta gaba, kamar yadda kuka na tambaya na ce shin yaya ake samun kuɗi a YouTube, wato ya ake kamar ya ake cire kuɗi a YouTube. To wannan abu ne mai sauƙi insha Allah. Akwai hanyoyi guda biyu da ake cire kuɗi. Akwai ta inda za a ce ka saita bankin ka su YouTube su turo maka da wannan abu, sannan kuma akwai ta inda za ka ba da address a rubuta wannan ka je ka bi check ɗinka ka je ka cire kuɗi. Sannan kuma akwai hanyar da ake kira Menta Music, wato kamar hanyar da za a ce in ka tashi kawai sai ka saita ta hanyar Menta Music, za ka dinga zuwa kana zara kuɗin ka. Menta Music wani website ne da za a ce idan ka je ka register da su, duk wata aka biya ka, to za a dinga turo maka da kuɗin ka, su kuma suna cire kamar kaso 20 daga cikin 100, su kuma suna kula maka da cire ɗinka, suna boosting ɗinta zuwa wani wasu guraren, kuma suna baka kaso 80. Saboda haka idan baka son Menta Music su dinga cire maka kuɗi, akwai hanyar da za mu koya muku da za a ce ka saita dala account ɗinka direct daga America zuwa dala account ɗinka, wannan kuɗin za su dinga shiga. Sannan kuma akwai hanyar da za a ce daga can America suka turo maka, za ka saita bankin ka na Najeriya kamar First Bank ko UBA ko dai wannan irin su GT da sauransu, tun da za a ce da an zo kawai za a maka alert ka je ka cire kuɗin ka. Sannan kuma akwai ta hanyar Menta Music ɗin. To amma saboda haka ba wannan magana ita muke ta yanzu ba, insha Allah darasi sannan an kai mana tafiya za mu kai ga wannan lokaci da za a cire kuɗi. To wannan dai sai hanyoyin da ake zuwa ake cire kuɗi a YouTube. Bacin wannan sai tambaya ta gaba, shin idan zaka YouTube wani irin kayan ake kamata ka fara mallaka, ko kuma shin wace irin waya kamata ka fara mallaka kafin ka fara yin YouTube? To gaskiya yana da kyau idan zaka fara YouTube ka fara mallakar waya haka babba, saboda kamar yadda ka sani na yi magana, ana so idan zaka yi bidiyo na YouTube ka dinga fitar da shi a high quality, ma'ana kamar resolution babba irin na waya. Ana so a akalla ba a ƙasar ba ka fitar da shi a kankanta a bai fita inda ake buƙata ba, ka fitar da shi a 720, wato wannan kamar resolution kenan irin 720, wato HD kenan, ya fita irin HD din kenan. Kun san akwai 720, akwai wannan 1080, akwai 1440, akwai 2K, akwai 4K. To ana so idan zaka yi bidiyo a YouTube to ka dinga fitar da shi kamar a 4K, ma'ana ka dinga fitar da shi a high quality. Irin idan ka fitar da shi ɗin nan fita irin raɗau, ta yadda za a ce duk mutumin da kake bayani akai zai ganka hoton ka yana fita, sannan kuma voice ɗinka yana fita.
To saboda haka idan za ka yi irin wannan, ana so ka fitar da kamar irin high quality irin bidiyon naka ya dinga fita irin raɗau ɗin nan. To saboda haka idan da waya za ka yi aikin, to yana da kyau a ce ka dinga fitar da shi a 720. Idan ka tashi, idan Allah kada ka dinga tunanin cewa ai wannan abin da fitar da shi zai dinga cinye min data mai yawa. A'a, ka yi haƙuri ka fitar da shi a data mai yawa ɗin, ka upload ɗinsa a haka. Idan kana mutane suna kalla yana fita a raɗo ɗin, to zuwa gaba za ka yi mamakin inda za a ce shi wannan bidiyon za su gada, saboda su kansu kamfanin YouTube ɗin ba sa san bidiyon da za a ce ya fita irin raɗo ɗin nan ba. Saboda haka idan za ka yi kamar irin idan za ka nemi kamfanin ta Kano, irin in ka nemi ma irin kamar Spark 3 Pro ɗin nan, ta ishe ka dinga yin aikin da za ka yi na YouTube. Saboda haka idan kana nema a irin Samsung haka, kun gani yanzu kamar yanzu duk mutum da ke kallon YouTube channel ina zai ga tunanin kamar da kwamfuta nake aiki. A'a, ba ita nake aiki ba, wayata Samsung Galaxy ce S5. Saboda haka da Samsung Galaxy S5 nake dukkan wani editing da zan yi. Sannan kuma idan zan yi kamar wannan video recording haka, nakan sa kamar wata waya da ake cewa da ita Let B S526, da ita nake wannan recording. Yanzu haka ita nake wannan aikin da kuke gani. Amma duk mutumin da bai sani ba zai ga kamar cewa kamar da kyamara nake aiki. To ba kyamara ba ce wallahi, kyamara ce ta waya. Let B X526, da ita nake yin wannan aikin da kuke kallo naka a yanzu haka. Sannan kuma ana buƙatar idan zaka YouTube ka dinga ka siyi kamar tripod wanda za a ce ka dinga ɗora wayar ka, tunda za a ce idan ina bidiyo za ku na ganin kamar shi bidiyon baya motsi, za ku ga tsaya cak. To wannan aikin da tripod ake aiki ake wannan aikin. Sannan idan baka da babban waya irin kamar irin wanda nake lissafa maka a yanzu, zaka iya aiki da Boya mic wajen recording. Kamar misali Boya mic wani mic ne da ake samu ake saka lashi kamar a waya kenan lokacin da za a ce zaka yi aiki a cikin YouTube. To saboda haka ni gaskiya bana aiki da shi saboda wayata tana da mic. Bacin haka ana kamar dai kafin tunda dai magana ake ta ƙananan YouTubers, to yana da kyau a ce idan zaka yi bidiyo ka nemi Spark 3 Pro ko kuma normal Spark 3 ta Kano kenan, ta aishe kan Allah duk abin da zaka yi ka yi da ita. Tunda na ga in ka tashi extracting a jikin wannan shi bidiyo kenan tana fita da 1080. Saboda haka ka mallaki Spark 3 Pro kamar ta Kano kenan. Idan baka same ta ba, irin Spark 2 gaskiya ba ta maka ba, saboda ita tana fita da 540 ne. Saboda haka ka nemi Spark 3 Pro za ta maka wannan aikin, ko irin su wannan Spark 4 ma wani lokacin ina aiki da ita, ita ma is okay. Saboda haka ina da kyau a cika nemi dai waya dai wacce za a ce in kai aikin haka zai dinga fita yadda ake buƙata. Saboda haka shawara da zan baka, ka nemi Spark 3 Pro, za ta maka wannan aikin da muke na YouTube insha Allah. Kafin wani lokaci Allah ya buɗa maka fara samun kuɗi ka siyo kyamaroyi da manya-manyan wannan irin Boya mic da sauransu da aka fara aiki da su. Gaskiya abubuwa suna da yawa, to amma insha Allah ba na son in dinga yawan maganganu a ce bidiyon na mai tsayi, tunda za a ce idan ana yawan magana za ka ga wani mutumin baya son yawan kallon bidiyo mai tsayi. To shi sa in takaita wannan shi bidiyon namu a nan. Darasi na gaba insha Allah sai na muku maganganu akan wasu abubuwan da ya kamata. To amma insha Allah darasi na gaba za mu fara magana akan yadda zaka buɗe email address da wanda za a ce zaka ɗora YouTube ɗinka kenan akai. Saboda haka yanzu mun gama da shi maganganu game da abin da YouTube ya kunsa. Insha Allah a darasi na gaba zan koya muku hanyoyin da zaka fara mallaka email ɗinka wanda za a ce zaka buɗe YouTube kenan da shi. To alhamdulillah rabbi alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na YouTube don masu koyo kenan. Saboda haka idan kai bako ne a cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za ta duk abin da muka ɗora zai sami isa zuwa gare ka. In kana son channel namu da in ka kalli bidiyon ka danna mana alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba ma tunani. Sannan kuma idan wannan bidiyon shine farkon kallaka, akwai wani playlist zai fito a rubuta idan kana son koya daga farko ka shiga nan ka taɓa wannan gurin, dukkan bidiyon da muka tun daga farko har zuwa na kalla za ka gan shi a ciki. Saboda haka ga playlist nan zai fito yanzu. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ni na kuma Muhammad Sabi Yaqub.